A yau muna tsaye ne a nan filin sallah inda dubban al'ummar musulmi suka taru domin gudanar da sallar ƙaramar sallah bayan kammala azumin watan Ramadana. Kamar yadda kuke gani, wuri ya cika da farin ciki, annashuwa da kuma haɗuwar 'yan uwa da abokanan arziki. Rana ce ta murna ga godiya ga Allah ga dukkan musulman duniya. Sunana Rama Baba Ahmad. Kuma yau za mu ringa zagayawa a cikin wannan taro domin ganin yadda aka gudanar da sallan ƙaramar sallah a nan cikin jihar Gombe. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Rama Baba Ahmad. Mun gode.
Kasancewar yau rana ce ta sallah da dukkan al'ummar musulmi ke cikin farin ciki. Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraro irin farin cikin da ka tsinci kanka a yau?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A gaskiya ina cikin farin ciki sosai, kamar yadda na ga a babban abun da zai baka farin ciki ma shine Allah subhanahu wata'ala kai ya kaddare ka a cikin wanda kaga wannan rana na wannan sallah. Wasu ba a fara azumi da su ba, kai an fara da kai. Wasu ba a yi rabi da su ba, kai an yi rabi da kai. Wasu ba a yi ƙarshe da su ba, kai an yi ƙarshe da kai, kuma har Allah ya nuna maka wannan rana ta sallah. Ka kin ga babu wani abu babban farin ciki da ya wuce wannan. Allah subhanahu wata'ala kawai ba abin da zamu ce zai mu ƙara godiya, kamar yadda muka zo wannan idi na mai martaba Sarkin Gombe tare da hakimansa da kuma mukarrabai na gidan gwamnati da kuma shi kansa mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe, a inda ya zo aka yi wannan sallah na sallah, ko da ke ba a cewa wai karamar sallah saboda babu sallah karama, a sallan azumi wanda aka gabatar tare da yan uwa da abokan arziki. Ka haɗu da wasu wanda ka jima baka gansu ba, an zo an haɗu ana farin ciki, ana dariya, kuma kowa yana nuna annashuwarsa ba dan komai ba sai dan fuskokin da aka jima ba a gani ba. So muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana wannan rana da muka kasance cikin farin ciki da inda muka ga kowane yara ya ɗan yi adon sallah an fito, masha Allah dai kawai.
Kowa ya yi kyau.
Kowa ya yi kyau ya fito. Ke ma ga ki habibinki ya ɗan saka yaki.
Masha Allah, bayan gama gabatar da Idi, akwai wani guri da aka iya wucewa da yadda ka shirya domin ci gaba da gudanar da bikin sallah?
Eh, alhamdulillahi, a mukan kin san babu zama a wannan rana sakamakon ayyuka da za mu gabatar a wurare daban-daban, kamar yadda daga wannan lokaci, ko mu ce daga wannan filin idi, muna jiran fitan shi mai martaba Sarkin Gombe domin a wuce zuwa fada inda mai girma gwamnan jihar Gombe zai zo ya kawo masa gaisuwa na musamman, kuma za a yi sukuwa da karɓan caffa da dai sauran abubuwa a wannan lokaci. A kin ga mukan zuwa wuraren namu yana da yawa dai a taƙaice za mu ce.
Wani saƙo kake da shi ga dukkan al'ummar musulmi na wannan rana?
To, alhamdulillahi, saƙon da nake da shi shine mu kasance masu yi wa Allah subhanahu wataala godiya a kowane lokaci yadda muka tsinci kanmu a cikin rayuwa da kuma lafiya har Allah ya nuna mana wannan rana. To mu yi amfani da wannan ibada da muka yi na wannan watan Ramadana, Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwar mu albarka, kuma Allah ya ƙara mana zaman lafiya mai ɗorewa a arewacin Najeriya, Najeriyar ma kanta da kuma Arewa maso gabashin Najeriya. A inda aka ta samun maganganu na razana al'umma, a inda a guji a cuɗanya cikin taro da dai sauransu. To amma alhamdulillah da cikin garin Gombe da kuma sauran garuruka dai bamu ji wani abun da ya faru ba sakamakon a firgici da razani da ake ƙoƙarin sama al'umma domin kauce ma wa tarukan jama'a a wannan rana. To ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Masha Allah, nan cikin Gombe an yi sallah lafiya an tashi lafiya.
Na sosai ma an yi gaskiya, kamar yadda muka gani mun zazzaga iduna daban-daban a inda muke nan idi na ƙarshe, saboda a wannan idin daga shi ba wani idin da yake ƙara ci a wannan rana, shine ake gabatar da sallah ƙarfe 10. A to kin gani kuma shi ne idi na ƙarshe, kuma nan ne mai girma gwamnan jihar Gombe yake zuwa da sauran mukarrabansa da kuma baƙin da ya taho da su a wannan gari namu domin ganin irin al'adun da ake gabatarwa na haye-hayen sallah da kuma irin yadda ake gabatar da bukukuwan sallah. Muna ma al'umma godiya na musamman, sannan kuma da kira na musamman domin kowa ya kasance a ankare, ba dan komai ba sai dan tsaro ba iya na hukuma ba ne zalla. Tsaro ya ta'allaka a wuyanmu ne baki ɗaya, wanda mu ne za mu tsaya mu A duba idanu, wa yake kusa da mu, me wane yake tattare da shi, me kuma ya kamata mu yi. Saboda haka al'umma, kowa ya zama a ankare. Duk abin da kaga baka yarda da shi ba, ga jami'an tsaro kusa, kai alerting ɗinsu. Ko da kai baka yi magana ba, su sun san kalan matakin da za su ɗauka. Kuma ina godiya da wannan tambayoyi da ake yi da kuma fatan alkhairi a gare ku, da kuma ke ma fatan alkhairi a gare ki. Allah subhanahu wataala ya sa a yi hidiman sallah lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yau mun gode sosai.
To, ni ma ina godiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ko za ki iya gaya masu kallo da sauraron mu sunanki?
Sunana Khadija.
Kasancewar yau rana ce ta idin ƙaramin sallah da dukkan musulman duniya ke cikin farin ciki, ko za ki iya bayyana masu kallon mu da sauraron irin farin cikin da kika tsinci kanki a cikin wannan rana?
Gaskiya ina jin farin ciki, ina jin na kamar wata tsuntsuwa. Saboda zan sha ruwa, in ci abinci. Kai, ina da cikin farin ciki mara misaltuwa gaskiya.
Akwai wani guri da kika shirya zuwa ki cigaba da gabatar da bikin sallah ne bayan tashin mu daga idi a nan?
Eh, lalle babu shakka, abin da nake ta so ina ta marmarin in samu in sha shine ice cream. Kuma insha Allahu daga nan sai gurin shan ice cream.
Akwai wani mutum da kika yi fatan gani a wannan ini na idin da kina tashi ka so ki gan shi, kuma za ki je ki kalle shi a yanzu?
Gaskiya wanda na yi fatan gani baya raye, babana.
To, Allah ya gafarta mi.
Amin ya Allah.
Wani fata daki wani a wani wannan kike da shi ga dukkan musulman duniya, wani sako kike da shi ga dukkan musulman na duniya?
Ina ma wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin summa amin, mun gode sosai.
Ni ma na gode.
Yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Sunana Sa'idu Usman.
Kasancewar yau rana ce ta sallah da dukkan musulmin duniya ke cikin farin ciki, ko za ka iya bayyana mana irin farin cikin da kake ciki a wannan rana?
To, alhamdulillah, muna farin ciki mai yawan gaske wanda ba mu salluwa. Iyakacin farin ciki tunda Allah sa azumin nan mun fara shi lafiya, Allah ka mana kuma ƙarshen sa lafiya. To, babu da za mu ce Ubangiji ya godiya. Alhamdulillah.
Daga nan bayan an gama gabatar da wasan sallan filin sallan sarki, ina ne za ka wuce domin ci gaba da gudanar da bikin rana ta sallah na yau?
Daga nan ne zuwa ka jin Allah sana kuma gida lafiya. Daga baya kuma ya ɗan zai zuwa ziyarce ziyarce gurin 'yan uwa da abokan arziki.
Waye kai fatan fara gani a wannan rana ta sallah ne, kuma ka samu ganin shi?
A yau din ne, alhamdulillah, mun zo dai mun yi dai ibadunmu dai lafiya, mun ga duka shugabanninmu, su sarakunanmu da su dai duk shugabannin mun gan su, alhamdulillah, suna cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke ciki. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya.
To, mun gode sosai.
To, alhamdulillah, kuma Allah saka muku da alheri.
Amin ya Allah. Yau.
Allah mai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko za ki iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanki?
Sunana Khadija Aminu Ahmad.
Kasancewa yau rana ce ta idin karamar sallah da dukkan musulman duniya ke cikin farin ciki, ko za ki iya bayyana masu kallon da sauraron irin farin cikin da yake ciki?
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai da muka gama azumi lafiya, Allah ya nuna mana ganin wannan rana ta Idi.
Akwai wani guri da kika shirya zuwa ki cigaba da gabatar da bikin sallah bayan saukowa daga sallan idi?
Eh, akwai su sosai ma.
Kaman?
Akwai, za mu je mu ziyaran 'yan uwa wanda ka daɗe baka gan shi ba. Duk za mu je mu kai ziyara.
Wani saƙo ke shi ga dukkan musulman duniya?
Saƙona ga dukkan musulman duniya, ni dai ina musu fatan alkhairi. Kuma wannan hali da Najeriya take ciki na wannan tashe-tashen hankula, ina fata Allah ya yaye mana shi, ya kawo mana ƙarshen duka wannan tashin hankali.
Amin summa amin, mun gode sosai.
Ni ma na
Amin wa alaikum salam.
Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Eh, sunana Abubakar Abdullahi.
Kasancewar yau rana ce ta sallah da dukkan musulman duniya ke cikin farin ciki, ko za ka iya bayyana mana wata irin farin ciki kake ciki?
Eh, gaskiya ina cikin farin ciki matuƙa sosai saboda wannan shine babbar rana a gare ni. Wannan shine azumi, wannan sallan azumi. Mun samu mun yi shi lafiya kuma an gama shi lafiya. To, gaskiya ina farin ciki da wannan rana sosai wallahi. Masha Allah.
Bayan idar da sallan idi, wani guri kake da fatan zuwa domin ci gaba da gudanar da bikin sallah?
To, da ke mu dama ma'aikata ne na al'umma. Son samu dai in je gida, amma yanzu barin iya zuwa gida ba, za mu je mu ci gaba da aiki a ƙofar sarki yanda aka tafiyar da al'amuran aiki.
Yanda aka umarce mu mu tafiyar da aiki.
Wani saƙo kake da shi ga dukkan al'ummar musulmi na faɗin duniya suka gabatar da sallah a cikin wannan rana?
To, saƙo na dai ga al'umma shine, to Allah ya maimaita mana wannan sallah, kuma Allah ya sa a yi hidimar sallah lafiya.
Amin ya
Allah ya umartar mana zaman lafiya a ƙasa gaba ɗaya. Na ga babban saƙon da nake da shi a yau kenan.
To, mun gode sosai.
Masha Allah, ni ne da godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko za ki ga masu kallon mu da sauraron mu sunanki?
Sunana Fatima.
Kasancewa yau rana ce ta idin ƙaramar sallah da dukkan musulman duniya ke cikin farin ciki. Ko za ki ga masu kallon sauraron mu irin farin cikin da kike ciki yau?
A gaskiya ina cikin farin ciki wanda ba zan iya misalta shi ba. Ina gode wa Allah da ya nuna min wannan sallah.
Bayan an gama gabatar da sallar Idi, wani guri ne kika shirya zuwa domin ci gaba da gudanar da bikin sallah?
Gaskiya ina da buri sosai don na je makabarta na gaida iyayena.
Kasancewar yau rana ce ta farin ciki ga musulmi, kowa iya da wanda yake fatan ya gani a wannan rana. Bayan ya gama gabatar da sallar Idi, waye ne kika yi fatan ki gani a cikin rayuwarki?
Iyayena na yi fatan in gani, kuma Allah ya ɗauki ransu.
To, Allah Ubangiji ya gafarta musu.
Amin.
Mun gode sosai. Lallai yau rana ce ta farin ciki, murna tare da haɗin kai. Mun ji ra'ayoyin mutane daban-daban dangane da irin farin cikin da suke ciki a cikin wannan rana ta sallah. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Rama Baba Ahmad. Kar ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. Bakandamiya TV, hasken al'umma.